Assalamu alaikum 'yan uwana 'yan Nijar maza da mata, ina muku fatan alheri, kuma Allah ya lulluɓe mu da alherin shi, kuma dukkanin sharri Allah ya kare mu da shi. Dukkanin masu son su kama ƙasar mu fitina da manafici, Allah Ubangiji ya tona musu asiri, Allah ya tona musu asiri. Musamman ma zan yi magana akan 'yan DW. Na farko na gani a TikTok, a su YouTube, deja na gani ana zagin 'yan BBC. To kuma in ba ku yi aniya ba 'yan DW, har ni ma zan fara zagin ku, saboda duk abin da ya ɓata ma rai, to ko da kana jin nauyin mutum dole ne fa ka zage shi. Saboda a magana ake ta hankali, a magana ake ta ci gaba, a magana ake ta al'ummar ƙasa. Ni na tabbata ina Libya, amma na tabbata 'yan ƙasarmu 99%, 90% suna son abin da ƙasarmu take yi. Kuma shugabanninmu duk abin da suke wannan yayi daidai. Duk wanda ka ji ya zo ya ce abin da suka yi bai ba daidai, to manahuki ne, iya ci a tarayya. Kuma 'yan tarayya ɓarayi ne, ɓeraye ne, gahiyoyi ne. Su suka gama kansu da Faransa da Burtaniya da Ingila, suke cutar al'ummar ƙasarmu, suke cutar ƙasarmu. Ba ma sai an faɗa ba, su da kansu sun sani. Kuma mulkin nan da kuka ga tarayya ta hau, tun farko ba zaɓen ta ba aka yi. Shi kanshi Salihu Jibban manahuki ne, amana he ta kama shi ta baba, kuma da jama ta kama shi, ta kama shi da jama. Eh, alhamdulillah, mun gode ma Allah da ya saka mishi tun iya raye. Kuma shi dukkan in ka nemi wanda ya kawo mu gurɓata a ƙasar mu, wallahi ni ban taɓa ganin lahin Bazoum ba. Na Muhammadu Isu shine yake da matsala 100% ya kawo mai ita a ƙasar mu. Shine ya tashi ya kwaso mu sojojin wannan na Amurka, na Faransa, na ina ne ya kawo jibge su a ƙasar mu. Yaushe za a ce gidanka ya ɓarke wai wani ya zo ya maka magani? Yaushe hankali ma ya ɗauka? Dan sun ɗauke mu dabbobi, sun ɗauke mu mahaukata, ba mu san ba abin da muke. Eh, yaushe za a yi taɓa yin haka? In ma me yake samun mu, a bar mu da sojojin ƙasar mu, za su iya mana komi. Eh, Allah zai kama musu su mana komi, kuma sun mana dama. Sojojin mu har da ake kai su su ba wata ƙasa gudunmuwa, kuma a yi magana wani shege ja da kunnuwa kamar tattasai ya yi rabin Nana, a ce ya zo wai zai mana magani. Manahukin tun farkon duniya Allah ya ce mu yi nisa da su dama, mu ɗauke su abokan gaba, kan mu taɓa amince musu. Yaushe kuma su zan saboda wani maradinsu na siyasa, dan saboda za su cika aljihunsu, su sa ƴan uwansu inda za su ɗebi ganima, kawai su amince su riƙa kawo mu ƴan iska kawai ƙasa suna dama mu haraka. Eh, ina ko ba ga Iraki ba nan, ga su Iran, su Pakistan, shekara nawa Amurkan da suke can, ina ya kai su rashin kwanciyar hankali? Yaushe ma za ku rena mutane? Kuma ni magana ta akan NDW, wai su da za a yi magana kowane shirmen su in ya taso ya su nemi mai dalili. Mai dalili mahaukaci ne wa, mahaukaci ne wa, ku bar sa shi a magana ƙasa, magana ƙasa ku bar sa shi. Da na ce muku ni ma zan iya zagin ku, to duk in kun ji ni ma na zagi dan DW, to farko da kuke tuntuɓar mai dalili shine matsala ta da ku. Tun da nake ni ban taɓa magana akan DW, ina sauraron ta fiye da shekara 20 ma zan ce, amma ban taɓa shi magana akan wani abu sai Alasan barka da mu da BBC da DW. Amma mun ga abin naku ya wuce a ya zaƙi da ku da BBC. Wai da an ce maganar ƙasa sai ku ɗauko mai dalili. Waye mai dalili? Mai dalili ba ma ɗan Nijar ba ne, mahaukaci ne, ɗan talla ne, a tawa yake talla, ya ci amanar wani ya gudu wannan, ya gudu can Abuja. Kuma 'yan tarayyar ma kare ne suka maida shi, karensu ne na siyasa. Iya lasa yanzu babu lasa, an kama mishi mai gida, to dole ya ta habshi. Kuma ku a kare ku ga gama gurin ku taɓo kare ku riƙa magana da shi. To duk abin da muka gaya muku akan mai dalili, ku kuka ja ma kanku. Eh, mai dalili ba ma ɗan ƙasar mu ba ne, wawa mahaukaci za ku tsaya kuna magana akan shi. In za ku yi magana ta ƙasa, ku nemi mutumin kirki wanda ya san ciwon kanshi, wanda ya san abin da ƙasa take tahiya, ba mahaukata ba irin in ce muku ma dai 'yan tarayya. Dan kaso ɗarin su in ka hudda, in ka cikin 100 dai in ce ma 10 ne kawai zaka samu sun tayi saboda Allah tarayya. 99 wannan dukka saboda abin duniya suka tai, kuma sun sani abin duniya ne ya kai su 'yan tarayya. Kashi 99 cikin 100 abin duniya ne ya kai su, sata ce kawai ta kai su. Kuma kashi 40 cikin su, kashi 40 ne wanda suke da dama-dama, kashi 60 wannan dukkan manahukai ne. Sun yarda a ƙone mu ƙasar mu, sun yarda a halbe mu, sun yarda a cuce mu, dukkan a cikin 'yan tarayya. 'Yan tarayya kwata-kwata bai kamata ba ma a ce gaban nan an taɓa ma alaƙa da su ta mulki ko ta shugabanci, sai dai ku in ido za a sa maka haka baka muƙami. Mutanen banza ma irinsu akwai 'yan tarayya, wasunsu daga ciki. Na ce kaso 40 dama-dama ne, kaso 60 wannan dukka sai a hankali.
Yaushe ma za ku riƙa magana akan wani mai dalili, akan wani mai dalili? Kai mu sojojin nan namu ko ƙasar suka banka ma wuta, Allah mun gode musu. Saboda halin da tarayya ta samu a shekara 12 wannan, ba mu taɓa ba shiga irin shi. Kuma in kun tuna maganar Baba Tanja tun baya ta so da sai da yawo ƙungiya ce mu muka shiga, dan muka ga dama sai mu cire kanmu. Akwai wani abu da ƙungiya za ta mana banda Allah? Baba ya faɗa dama. Tun maganganun baba na baya dama kaman ya ga gaba yi su. Ku zo ku riƙa wani magana akan su da yawo bai dace ba, a huta bai dace ba, a tuntuɓi 'yan ƙasa ba, a tuntuɓar tamu. Duk abin da suka yi sojojin na ya daidai. Komi ma su yi Allah bishi in sun yi a kawo yaƙin a kashe mukin. Mu kaɗai muka fara mutuwa. Eh, kiyamar kowa ma ya tafi. Duk abin da kuka yi daidai. Sojojin na Amurka ma ka a bar mana ko ɗaya. Na kai ba Amurka ba, ko ina ma Rashal ma da ake kawwa, in an ga zaluntar mu za su yi a ce to bakin kwantara da muka yi da ku ta ƙare, ku bar mana ƙasar mu, mu ji da kanmu. Allah ya kare mu, sojojin mu sun iya komi. Eh, su ma abin da ya sa na Rashal aka kasa saboda Amurka da Faransa da Burtaniya abokan gaban su ne, dole kuma su tsaya su yi aiki a abokin kan abokin gaba. Eh, to su wannan mun yarda da su su zo, amma wata Amerika, Faransa wannan kawai su kwashe mu kamun wani sojojin ina ne sun zo mu yi manahukai ne. Wallahi ka a bar mana ko ɗaya, bun ma neman izini ma daga kanmu, bun ma neman ma su nemi izini daga kanmu ma shugabannin. Duk abin da suka yi daidai, Allah ya tsaya musu yanda suka tsaya ma ƙasar mu. Kuma duk wani mai tuntuɓa irin su mai dalili wawaye ana sa su suna ruɗa mu ƙasa, suna kawo fitina da rikici. Kuma za mu miƙa kukanmu da Allah, in ma ba mu zage ku ba za mu ɗauki tabshi mu ce Allah ya bi mu haƙƙinmu da kuke watsa mu labarai na sheri iya bin duniya kuna rikita mu ƙasar mu. Shikenan kawai kan mu kaɗai duniya za ta zo ta zubi kawai a yi ta mana abin da ba shi ba. Eh, ko ina suna nan suna tahiyar da ƙasar su yadda ya kamata, ba inda aka sa musu ido he Nijar, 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 Nijar. Nijar kin nan me ta muku? To a hirkin kowa, kowa ya shagalin shi. Yanda suka faɗi magabatan mu, magana ƙasa ce, babu wanda kai ɗan wanda ba ɗan ƙasa ba ka zo ka shiga. Eh, wannan mai dalili ku yi nesa da harkar shi. Mu sojojin namu ma ina kira gare su dan Allah dan Annabi. Wai mai dalilin nan babu yanda za a yi ne a kama shi. Eh, kai ni na yarda ko ƴan daba ne a sa su je su nemi mai dalili su aikace shi. Haba, mutum ɗaya ƙwara ɗaya tsaya iya taɓa kama dubunnai rai, iya ta cakula mana ƙasa. Ko ƴan daba ne a tura Abuja nan su yi maganin shi, ko kuma a tura hukuma wadda za ta kamo shi. A cikin hukumar ta Nijeriya ma idan kuka yi sanarwa kuka sa dole a kama muku shi mana, abokanku ne na aiki. Mai dalilin mai ya tsaya shi ɗaya iya ta mana hauka, kawai iya ta tafasa mana rai a banza a waje, karnuka suna ba shi kuɗi. Dama dukiyar ƙasar mu ce suka kwasa suke ba shi iya hauka da mutane. Shi ɗaya zai zo iya ta mana abin da zai riƙa ja mana rikici cikin ƙasa. In ɗan ƙasa ne na kirki shege, ka taho ƙasa mana, ka taho ka ƙasa mana ka shiga. Wa ya damu da kai ma in ka zo kai ka done kunnenka, ka dubi abin da duniya take, ka ruwa ma kanka asiri. Assalamu alaikum.